Babban malaminmu Yesu, babban malaminmu.
Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin. Mu yi addu'a. Ya madawwamin Allah mai iko duka, kai ne ƙarfinmu da kuma cetonmu. Ka sa mu manne maka, mu bi hanyarka da dukan zuciyarmu, mu kuma yi farin ciki matuka da bautarka. Albarkacin ɗanka Yesu Almasihu Ubangijinmu, wanda yake tare da kai da Ruhu Mai Tsarki, Allah ɗaya har abada abadin. Amin. ‘Yan uwana kaunatattu, yau muna Lahadi ta 29 ta shekara, kuma Lahadi ce wanda ikkilisiya ta kira mu ga wannan saƙon Ubangiji, saƙon kai bishara ko'ina, wato abin da muke kiran shi a turance Mission Sunday. Bari mu ji daga cikin karatun namu ta yau. Bisharar Matiyu Sura 22 aya 15 zuwa 21 ta ce, Sai Farisiyawa suka je suka yi shawara yadda za su burma shi cikin maganarsa, suka aiko almajiransu wurinsa tare da waɗansu mutanen Hiridus, suka ce, Malam, ai, mun sani kai mai gaskiya ne, sai koyar da tafarkin gaskiya sosai kake yi, ba ka kuma zaɓen kowa, don ka ɗauki kowa da kowa daidai. To, faɗa mana abin da ka gani, shin daidai ne mu biya Kaisar haraji ko kuwa? Yesu kuwa, domin ya gane muguntarsu, sai ya ce musu, Don me kuke jarabe ni, ku munafukai? Ku nuna mini kuɗin harajin. Sai suka kawo masa dinari. Yesu ya ce musu, Surar nan da sunan nan na wane ne? Suka ce, Na Kaisar ne. Sa'an nan ya ce musu, To, sai ku ba Kaisar abin da yake na Kaisar, ku kuma ba Allah abin da yake na Allah. Wannan ita ce bisharar Ubangiji. ‘Yan uwana, kamar yadda muka ji a karance-karancen namu na wannan Lahadi, musamman daga karatun namu na fari a Ishaya Sura 45 aya 1 da kuma 4 zuwa 6, yadda Ubangiji yake faɗa mana wannan rana cewa ya san mu, ba sanin mu haka kawai ba, ya san mu har da sunayenmu. Don me Ubangiji zai ce ya san mu har da sunayenmu? Domin mu keɓaɓɓu na Ubangiji, Bani Isra'ila, kamar yadda manzo Bulus yake ƙoƙarin faɗi wa Tessalonikawa karatun namu na biyu yau. Ubangiji ya san mu, ya san duka abubuwan da muke ciki, ya san yanayin rayuwa wadda muka samu kanmu, domin shi ma ya fuskanci rayuwa. Zababbun Ubangiji akwai damuwowi da matsaloli wanda suke samun su, kamar yadda ya sami Ubangiji da kansa. Mun ji kamar yadda muka karanta a bisharar namu ta yau, yadda waɗannan Farisiyawa da ‘yan Hirudus suna ƙoƙarin su ga yadda sun burme Ubangiji a wani abu da zai sa ya kama su. Hakan nan ne mu masu bi, akwai ƙalubale sosai wadda muke fuskanta, akwai damuwowi sosai wadda muke fuskanta. Amma hakan ya hana mu bishara? A'a, ba zai taɓa hana mu bishara ba. Domin Ubangiji yadda ya kiraye mu a bisharar Matiyu Sura 16 aya 15, ya ce mu je cikin dukan duniya mu yi wa'azin ceto. In ba haka ba, ta yaya mutane za su gane in ba ta wurin wa'azi ba? Kamar yadda Romawa Sura 10 aya 14 zuwa 15 ya nuna mana cewa dole mu fita mu yi wa'azin Ubangiji. Ubangiji ya faɗa mana a bisharar Luka Sura 10 aya 1 zuwa 9 cewa ya aiki almajiransa 72 zuwa ƙauyuka daban-daban inda shi ma zai je. Me yake nufi? Wannan aikin dole za mu je, za mu yi kuma tare. Ubangiji ya ba mu bishara mu je mu yi, amma shi ne yana da ikon canja waɗannan mutane. Kada mu yi tsoro, kada mu firgita. Domin me? A Korintiyawa ta biyu Sura 4 aya 10 zuwa 13, me manzo Bulus yake faɗa mana? Muna ɗauke ne da wannan mutuwa da tashin Yesu. Ma'ana, ko an kashe mu, muna bishara. Ko an bar mu, Bishara za su ci gaba da yi. Kamar wani ya taɓa tambaya na, ya ce, "Kai Fada, kai daga arewa, yaya kuke yi ne, kuna ƙoƙari?" Na ce masa, "Ɗan uwa, kamar yadda magana Allah ta faɗa mana, muna ɗauke da mutuwa da tashin Yesu, ba za mu bari ba." A hakan nan ne dole mu zama cewa bisharar Ubangiji abu ce wadda har ila yau ba za mu bari yi ba. Dole mu goyi bayan bishara, dole mu ba da kanmu da ayyukanmu, domin Kaisar da kansa da kuɗin duka na Ubangiji ne. Bari Ubangiji ya sa albarka kalmominsa a rana ta yau. Mu yi addu'a. Ya Ubangiji, muna roƙonka ta ikon wannan hadaya ta Yesu, ka sa mu ci gaba da ƙaunarka akai-akai, ka kuma ba mu bukace-bukacenmu na ruhu da na jiki. Albarkaci Yesu Almasihu Ubangijinmu. Amin.